Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Da kamar ki zan ƙara.
Na iya One Family Production.
Daga kamar ki zan ƙara. Iya tana da kyan sura, da kamar ta zan ƙara. Haskenta ya wuce zara, gashi tana da tarbiya. Nan da na fara kallanta, wanda darasi a makaranta, duk hankali na na kanta, ban iya gane komai ba. Tun daga nan na fuskanta, a zuciya ina santa. Ta yaya za na same ta, ko na kira ba ta zo ba. Fuskar ta banga wasa ba, ba mai shiga mutane ba. Shiru shirin tana duba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin shirinmu na sakonnin masu sauraro. Ƙarƙashin labarinmu wanda ya ƙare mai suna Matar Makaho. Tare da ni wacce na karanta muku, Aisha Maman Mufida, wacce marubuciya Rukayya Ibrahim ta rubuta shi, ni kuma na karanta muku shi a wancan lokacin. To a yau dai muna tafiya da sakonninku kamar yadda aka saba. Sakonmu na farko ya fito ne daga Fatima Abdallah, inda take cewa masha Allah, to ina godiya. Sai saƙon Oha aka ce masha Allah. Sai saƙon Kokari yar gatan baba aka ce alhamdulillahi, muna godiya sosai my lovely sister, na ji daɗin littafin nan sosai. To ina godiya ne ma a gare ku baki ɗaya. Kafin na yi nisa za ku ji muryan yaro ana ta karatu, yaya Musab ana can ana ta karatu, to na san cewa gaskiya lokaci ya ja ban yi karatun nan ba, gwanda kawai ko a yanzu ne na karanta muku shi in samu in ɗaura muku shi. Da haka za mu ci gaba a haka, yana nashi karatun ni ma ina nawa karatun. To saƙonmu na gaba ya fito ne daga Sahar Aisaru, a inda ake cewa Masha Allah tabarakallah, ismi Sahar to binti, to dai gashi dai sai menene menene, shukuran shukuran. A to shukuran shukuran, masha Allah, jazakillahu khairan ko jazakallahu khairan ne, ban dai gama gane mace ne ko namiji ba, to ina godiya sosai. Sai saƙon Zauji Hausabi aka ce, "Useful mother, thank you for your efforts and I am one of your strongest fans of this channel. My name is Jamila." Okay, so masha Allah, Sister Jamila, thank you so much and thank you for being here with us on Ash Multimedia. Thank you so much. Sai saƙonmu na gaba inda ya fito daga Maman Zainab ta ce masha Allah alhamdulillahi, thank you so much, you're always welcome. Sai saƙo na gaba da nata inda ya fito daga account mai suna masha Allah aka ce masha Allah tabarakallah. To masha Allah, ina godiya. Sai saƙonmu na gaba inda ya fito daga Najuwa Nas Najuwa, a inda take cewa jikina har rawa yake yi na zo littafin nan. To masha Allah, Sister Najuwa, ina godiya. Sai saƙon Rashida Usman a inda take cewa masha Allah tabarakallah, masha Allah, masha Allah, alhamdulillah alhamdulillah, jazakillahu khairan ya Aisha. A'a, to kun gani fa da ke ta rubuta ɗan larabcin da ɗan sauƙi sauƙi, ni ma sai ga na zama wata ƴar ƙwarya ƙwaryan balarabiya. Ya kamata kuna yi ko da larabcin fa, amma kuna yin shi mai ɗan sauƙi. To masha Allah, ina godiya sosai Sister Rashida, ni ma shukuran shukuran wa jazakillahu khairan. Eh, masha Allah, masha Allah. Sai sakonmu na gaba inda ya fito daga Sadiya Shu'aibu a inda take cewa alhamdulillahi masha Allah, mun ji daɗin labarin nan, muna godiya. To ni ma ina godiya. Sai saƙon Khadijatu Binti Harun ta ce masha Allah, muna godiya, Allah ya ƙara basira. To ina godiya yar babana. Sai sako na gaba da nata a inda ya fito daga Fatima Sumaila inda take cewa masha Allah, I really enjoyed this story, thanks mom. To masha Allah, Sister Fatima, ina godiya sosai, a gaida mutanen Switzerland. Sai saƙon Firdausi Alkasim Daura ta ce masha Allah, Allah ya ƙara basira da lafiya. To amin ya hayyu ya qayyumu, ina godiya sosai yar mutanen Daura. Saƙonmu na gaba kuwa cewa aka yi, oyoyo Maman Mufida, masha Allah, labari ya yi daɗi, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka. Saƙo daga Saratu Saudiya, da fatan alkhairi a gare ki, na gode. To masha Allah, Hajiya Saratu, ina godiya sosai da sosai. Sai saƙonmu na gaba inda ya fito daga Maman Yusuf inda take cewa alhamdulillah masha Allah, muna godiya sosai. To Maman Yusuf, ina godiya ni ma sosai, a gaida su Yusuf. Sai saƙon Aisha S ta ce masha Allah, thank you sister. To masha Allah, ni ma ina godiya mai suna.
Sai saƙon Maman Khadija ta ce, "Masha Allah Maman Mufida, mun gode." To ni ma ina godiya. Sai saƙon Aisha Badaru ta ce, "Masha Allah dear sister." To masha Allah, ina godiya a gare ku baki ɗaya. Wannan saƙon sunan ya fito kaman Anani ne ko Anati ne aka ce dai, alhamdulillahi, mun gode sosai wallahi. To ina godiya ni ma sosai. Sai saƙonmu na gaba inda ya fito daga MD Forit, aka ce, "Masha Allah, tabarakallah, shukuran laki habibatina." A'a, ina ta zama balarabiya fa. A to masha Allah, ina godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Sai mun haɗa a sabon labari. Sai saƙonmu na gaba inda ya fito daga Safiya Suleiman Adam Aujara. Aka ce, "Thank you so much marubuciya, Allah ya ƙara basira mai amfani da ke da Anti Aisha Maman Mufida. Bye." To muna godiya sosai Sister Safiya. Sai saƙon Abubakar Algeria ya ce, "Masha Allah." To ina godiya Mala Abubakar. Sai saƙon Mansura Ibrahim, ita ma ta ce, "Masha Allah." To masha Allah, ina godiya a gare ku baki ɗaya. Sai saƙonmu na gaba inda ya fito daga Laila Kasim, inda take cewa, "Alhamdulillahi, laifin daɗi ƙarewa. Matar Makaho ya ƙayatar da mu matuƙa, Allah ya ƙara marubuciya basira. Jinjina a gare ki Maman Mufida, Allah ya saka ma baiwar Allah da alkhairi, mun gode." To masha Allah, muna godiya sosai Sister Laila Kasim. Sai Halima Kemau ta ce, "Masha Allah." Ummi Ali ta ce, "Alhamdulillah, masha Allah my mom, Allah ya ƙara basira ke da marubuciya, amin." To amin, muna godiya a gare ku baki ɗaya. Saƙonmu na gaba ya fito ne daga Fatima Saminu Ibrahim, a inda take cewa, "Masha Allah, tabarakallah, gaskiya mun ji daɗi sosai, muna godiya ga wannan baiwar Allah, Allah ya saka da alkhairi. Mu ma za a fara kawo mana littattafai na manyan marubuta, to Allah ya sa mu ga sabuwar shekara lafiya." To amin ya hayyu ya qayyumu. Amira, muna godiya sosai, ga sabuwar shekara kan mun shigo ta har mun haura sati a cikinta. To masha Allah, muna godiya baki ɗaya. Rahina Ismail cewa ta yi, "Alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah, muna godiya sosai sweet sis." To masha Allah, ina godiya sosai sosai Sister Rahinatu. Sai saƙon Zaliha ta ce, "Masha Allah." To masha Allah, ina godiya. Saƙonmu na gaba da nata ya fito ne daga Hafsat Abubakar, a inda take cewa, "Masha Allah, muna godiya sosai, Allah ya sa mu amfana da darussan da suke ciki. Marubuciya, muna godiya sosai, Allah ya ƙara basira. My sister, ke ma Allah ya ƙara basira, Ubangiji ya shiryi zuri'a." To amin ya hayyu ya qayyumu. Sister Hafsat Abubakar, ina godiya sosai, Allah ya bar ƙauna. Sai sako na gaba da nata a inda ya fito daga Hajiya Jamila Saudiya, a inda take cewa, "Masha Allah, tabarakallah, labari yayi daɗi sosai, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa tashar mu ɗaukaka. Gaskiya ni ma na ji daɗi sosai da wannan abun farin cikin da ya same mu. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya biya. Ina miki fatan alkhairi ke ma Mama Mufida, Allah ya raya iyali. Sako daga take har kullum Hajiya Jamila Zangon Daura, mazauniyar Saudiya a halin yanzu." To masha Allah, tabarakar Rahman. Hajiya Jamila tawa, ina godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya baki ɗayan mu da marubuciya da wacce ta ɗauki nauyin ana kawo muka karatu na tsawon shekara ɗaya da Maman Mufida da ahalin Maman Mufida baki ɗaya, muna godiya. Saƙonmu na gaba ya fito ne daga Nasrin, a inda take cewa, "Assalamu alaikum, masha Allah, alhamdulillah, thanks, muna godiya sosai Maman Mufida. Matar Makaho, masha Allah, wallahi lafiya. Littafi yayi daɗi sosai, marubuciya masha Allah. Allah ya taimaka, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka. Masha Allah Hajiyan Amerika, thanks, muna godiya sosai da sosai. Allah ya saka da alkhairi, jazakillahu khairan." Muna godiya sosai Mama Mufida, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara basira da lafiya da nisan kwana mai albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka ƙana Ash Multimedia, jazakillahu khairan. Sako daga Nasrin Momin Sahil. Ga waɗanda ba su san me wannan gana ko in ce kana ɗin yake nufi ba, tunda mu Larabawa ne, bari mu fassara muku, yana nufin kenan channel da Larabci. Amira, na san baki san wannan kalman ba sai da na faɗa yanzu ko? To ki haddace shi da kyau. Yawwa, kana channel kenan. To Momin Sahil, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya bar ƙauna. Sahil yana gaishe ku baki ɗaya. Sai saƙon Mahmud Hausawi, a inda yake cewa, "Masha Allah Maman Mufida, Allah ya kawo mu ƙarshen littafin nan, Allah ya sa mu cika da imani. Marubuciyar littafi, Allah ya ƙara hazaƙa da fasaha, muna godiya. Maman Mufida, mun gode sosai, ya su Mufida da ƴan uwanta, da fatan suna cikin ƙoshin lafiya." To masha Allah, su Mufida suna cikin ƙoshin lafiya, lafiya ƙalau, alhamdulillahi. To amin ya Allah, muna godiya sosai. Hido Isa aka ce, "Masha Allah, muna godiya sosai, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka." To amin ya Allah. Adat Samira SB Haruna Hausawi ta ce, "Masha Allah." To Sister Samira, ina godiya.
Sai saƙon Hafsat Abubakar ta ce, "Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji ya bar ƙauna, muna godiya sosai." To wannan saƙon nata na biyu kenan. Wannan na san ta yi shi ne ma wato hajiyar mu ta Amerika kenan, wacce ta ɗauki nauyin littattafan da za a karanta muku a 2022 baki ɗaya daga January har zuwa Disamba. To hajiya tana godiya. Sai saƙon Baraka Salisu Malam Mamman inda take cewa, "Masha Allah, muna godiya sosai, Allah ya ƙara basira. Anti Aisha, ina miki fatan alkhairi." To Hajiya Baraka, ina godiya ni ma sosai. Sai wannan saƙon ya fito daga Jamila, ta ce, "Masha Allah." To Jamila, ina godiya. Sai saƙon Ashir Maradi ya ce, "Wow, masha Allah, muna godiya sosai." Sai saƙon Hoho aka ce, "Masha Allah Mama Mufida, muna godiya wallahi sosai. Allah ya ji kan mahaifanmu da alkhairi. Amin." Oke, sako daga Ummu Afnan, a gaida Mufida. To insha Allah Mufida za ta je a gaida su Afnan. Sai saƙon Ummu Aƙila a inda take cewa, "Masha Allah, masha Allah, muna godiya sosai Maman Mufida, Allah ya taimaka ya ƙara basira. Jinjina ga marubuciyar labarin Matar Makaho, muna mata fatan alkhairi." To masha Allah, muwa muna godiya baki ɗaya Ummu Aƙila, a gaida su Aƙila. Wannan saƙon cewa aka yi, "Masha Allah, muna godiya, Allah ya sa mu amfana da darasin da ke cikin wannan labari. Sako daga Ummul Kairi Madina." To amin ya hayyu ya qayyumu, muna godiya sosai Ummul Kairi, a gaida mutanen Madina. Sai saƙon Aisha Ahmad ta ce, "Thank you so much my sweetheart sister." To masha Allah Sister Aisha, ni ma ina godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi, ki huta lafiya. Sai saƙon Maman Sani ta ce, "Oyoyo, barka da zuwa, muna godiya sosai, Allah ya ƙara basira." To Maman Sani, ina godiya ni ma. Miss Mark aka ce, "Masha Allah, muna godiya, Allah ya ƙara basira." To amin ya Allah. Aisha Abdulsalam ta ce, "Oyoyo anti, muna godiya, Allah ya bar ƙauna." To amin ya Allah, ina godiya mai suna. Sai saƙon Sadiqa Musa ta ce, "Masha Allah, assalamu alaikum Sadiqa. Wow." To masha Allah Sister Sadiqa, ina godiya. Isiya ZZ22FF aka ce, "Masha Allahu." To ina godiya sosai. Sai saƙon yan Broka Albroka aka ce, "Masha Allah, alhamdulillahi, muna godiya sosai, Allah ya ƙara basira, fatan alkhairi." Ina jin kwanaki kamar ta taɓa faɗan sunanta mai wannan account ɗin, amma yanzu na manta. To masha Allah, ina godiya sosai. Sai saƙon Sayyada Fatima Taskar Ambato a inda take cewa, "Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillah, masha Allah, masha Allah. Muna godiya sosai, Allah ya ƙara basira, ina miki fatan alkhairi." To masha Allah Sister Fatima, ina godiya sosai ni ma, Allah ya saka da alkhairi. Sai saƙon Zainab Ibrahim inda take cewa, "Alhamdulillahi, masha Allah." To Sister Zainab, ina godiya. Wannan account ɗin babu suna amma an ce masha Allah, to ina godiya. Sai saƙon Lawan Nasiru a inda yake cewa, "Thank you so much dear." To Malam Lawan, ina godiya sosai. Sai saƙon Shamsiya Basiru Kunya ta ce, "Masha Allah." To Sister Shamsiya, ina godiya. Maniru Iliya ya ce, "Masha Allah, mun gode sosai." Ni ma na gode. Sai saƙon Salma Salma ta ce, "Oyoyo, masha Allah." Oyoyo Sister Salma, na gode sosai. Rahila Bashir cewa ta yi, "Masha Allah, muna godiya sosai, gaskiya labari ya yi sosai, muna godiya sosai, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka, marubuciya Allah ya ƙara basira, Maman Mufida sannu da ƙoƙari." To Sister Rahila, muna godiya baki ɗaya. Hanne Boges aka ce, "Merci beaucoup." To, masha Allah, ina godiya sosai a Hane. Sai saƙon Rabi'atu Alhassan ta ce, "Masha Allah, fatan alkhairi." To ni ma ina miki fatan alkhairi. Khadija ta ce, "Masha Allah." To masha Allah, na gode. Aisa Muhammad ne ko Mahmud ta ce ita ma masha Allah. To ina godiya. Aisha Musa GMB ta ce masha Allah ita ma. To ina godiya a gare ku baki ɗaya. Saƙonmu na gaba ya fitar daga Mrs. Sharif Umma Amun a inda take cewa, "Wa alaikumus salam, masha Allah. Godiya muke, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka, Allah ya raya zuri'a. Godiya muke marubuciya, Allah ya ƙara basira." To, muna godiya ga baiwar Allah, Allah ya ƙara arziki. To amin ya hayyu ya qayyumu, ina godiya sosai yar uwa, Allah ya saka da alkhairi, a gaida ƙawar Mufida, a gaida Amun sosai da sosai da ƴan uwanta baki ɗaya. Thank you. Sai saƙon Halima Muhammad a inda take cewa, "Alhamdulillahi, masha Allah, Maman Mufida, muna godiya da fatan alkhairi." To ni ma ina godiya Sister Halima. Sai saƙon Ruqayya Nuhu ta ce, "Thank you, amma ya ƙi buɗewa." To me ya ƙi buɗewa? Littafin kenan ko in ce bidiyon kenan ya ƙi buɗe? Na san dai daga baya ya buɗe miki ko wataƙila network ɗin ne. To ina godiya Sister Ruqayya. Sai wannan saƙon aka ce, "Alhamdulillahi, masha Allah, muna godiya Maman Mufida." Saƙon ya fito ne daga to Zaizin, to ban dai gama gane sunan ba, to ina godiya sosai. Sai Yakubu Yakubu aka ce, "Masha Allah yayarmu, godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, muna farin ciki matuƙa, Allah ya biya." To amin ya Allah, ina godiya ni ma sosai.
Saƙonmu na gaba ya fito ne daga Fatima Ɓaure inda take cewa, Masha Allah, shikenan Sumayya ta yi mana bankwana. I miss you so much Sumayya, Allah ya bar zuri'a. Ma Mufida muna godiya sosai, Allah ya ƙara ilimi da basira, Allah ya bar su Mufida ya raya su. I love you so very much my maman Mufida. To masha Allah sister Fatima Tawa, ina godiya sosai, su Mufida za su ji insha Allahu, amin ya hayyu ya qayyumu. I love you too for the sake of Allah. Thank you so much. Saƙonmu na gaba ya fito ne daga Bara'a Maman Amira a inda take cewa Allah ya saka mata da alkhairi don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya mata buƙatar ta duniya da lahira don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya hayyu ya qayyumu. To masha Allah, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi, a gaida su Amira. Sai saƙon Tasi'u Abdu inda yake cewa masha Allah mun gode sosai. To ni ma ina godiya sosai. Sai saƙon Maman Aminatu TV ta ce masha Allah muna godiya. To Maman Aminatu, ni ma na gode sosai. Sai saƙon Lolo Lolo aka ce masha Allah tabarakallah Maman Mufida. To ina godiya sosai. Hafsa ta ce alhamdulillahi masha Allah Maman Mufida muna godiya sosai, Allah ya ƙara basira. Amin ya Allah, ina godiya sosai Sister Hafsat. Sai saƙonmu na gaba da nata inda ya fito daga Bilkis. Bilkis ta ce masha Allah masha Allah masha Allah. To masha Allah, ina godiya. Sai saƙon Jamila Yusuf a inda take cewa masha Allah masha Allah muna godiya Mama Mufida, Allah ya ƙara basira da nisan kwana mai amfani, Allah ya albarkaci zuri'anki. To Hajiya muna godiya, jazakillahu bil janna. Baraka Salisu Malam Mamman ta ƙara dawowa a inda take cewa muna taya ki godiya Mama Mufida. To ina godiya sosai. Firdausi Haruna Daura ta ce masha Allah. Juwairiya Muhammad ta ce alhamdulillahi ta taka rawa. A to barin taya ki, ina godiya sosai. Wannan saƙon cewa aka yi assalamu alaikum, barka da warhaka sis Mama Mufida. Ya kike, ya su dauta Mufida, alkhairin Allah ya kai miki don nabiyar rahamati. Masha Allah. Matar makaho saura mu ji mijin makauniya. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, ya hayyu ya mu ya kare ki gabanki da bayanki ya rabbal alamina. Sako daga Bara'atu Abubakar Zango, sai ta ƙara da cewa sis Mama Mufida ina biɗar kifa wai tsawon sati 3. Wannan inda in kujeran Saudiya ce ma kike son ki biya mun ko kuma kike so ki taho Malaysia nan waje na, ai yanzu shikenan kuma bizar ta yi expire kuma. To masha Allah, mun ma kammala maganar mu ai. To ina godiya sosai Hajiya Bara'atu, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya bar zumunci. Sai saƙon Maryam Ramadan Ramadan ta ce masha Allah muna godiya sosai, Allah ya bada lada ya ƙara basira. To amin, ina godiya sosai mamana. Sai saƙon Latifa Segosime, sorry in ban faɗi sunanki daidai ba, inda take cewa assalamu alaikum oyoyo masha Allah yau da wuri haka godiya muke, ba ma so a yi wa Sumayya kishiya. To masha Allah, wa alaikum salam wa rahmatullah sister Latifa, ina godiya sosai. A ba a yi wa Sumayya kishiya ba, Sumayya ita kaɗai ɗinta don lindon. Sai saƙon Nasariya Umar ta ce masha Allah Maman Mufida Allah ya ƙara basira. To sister Nasariya ina godiya sosai. Sai Rukayya Muhammad ta ce masha Allah mun gode. To ni ma na gode sosai. Sai wannan saƙon inda ya fito daga Salifu Shamsiya inda take cewa gaskiya kan muna mata godiya, Allah ya ƙara mata arziki mai albarka. To masha Allah tana godiya, muna godiya baki ɗaya. Sai saƙon Inusa Idris a inda yake cewa Allah sarki Sumayya da mijinta sun ga riban haƙuri har da haihuwa. Wannan haka ne, Allah dai ya ƙara mana haƙuri. Sai saƙon Aishatu Aishatu ta ce masha Allah muna godiya Aishatu. To masha Allah ni ma na gode sosai mai suna Aishatu. Safa Adamu ta ce Allah sarki Sumayya, Allah ya ba mu haƙuri irinki ya rabbal alamina. Thanks marubuciya, Allah ya ƙara basira ya rabbal alamina. To amin ya Allah. Wannan saƙon cewa aka yi, oyoyo Anti Aisha, masha Allah, alhamdulillahi, wani littafi Matar Makaho ya faɗakar sosai. Ni wallahi Kamila na so a ce ta shiga masifar tafi wannan, shi dama sharri kare ne. Godiya ga marubuciyar labarin nan da ke mai karanta ma Mufida, muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri, sai mun haɗu a sabon labari mai daɗi irin wannan. A gaida su Mufida, sako daga Zainab Abdulhamid Umar daga Riyadh. To masha Allah Sister Zainab ina godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi, marubuciya tana godiya kuma su Mufida za su ji insha Allahu rabbi, a gaida mutanen Riyadh. Wannan saƙon kaman Munir ne ko kuma ya ne, ga dai sunan bai gama fitowa gaba ɗaya ba, amma dai aka ce masha Allah, to ina godiya. Saha Assam aka ce alhamdulillahi masha Allah laifin daɗi ƙarewa, to ina godiya. Yahanazu Adamu ta ce masha Allah. Saƙonmu na gaba ya fito ne daga Murja Maman Huda a inda take cewa masha Allah gaskiya littafin nan yayi daɗi sosai, gaskiya akwai darasi sosai.
Allah ya raba mu da shirka, ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Maman Mufida, mun gode, sannu da ƙoƙari. Allah ya ƙara lafiyan ido, marubuciya, Allah ya ƙara basira. To amin ya hayyu ya qayyumu, muna godiya sosai, a gaida su Huda. Saƙonmu na gaba ya fito ne daga Hajiya Salwa, Maman Ummul Khairi Tayif, a inda take cewa, Allah sarki, ɗan makaho ya ƙare, laifin daɗi ƙarewa, wannan labari ya yi wallahi. To Allah ya sa na gaba ya fi shi, mun gode, muna godiya sosai. Allah ya saka da alheri, ya yi sakamako mai kyau, Allah ya ƙara basira. Allah ya ƙara ɗaukaka channel ɗin Ash Multimedia, amin. To amin ya hayyu ya qayyumu, Hajiya ta, ina godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Sai saƙonmu na gaba inda aka ce, Iwa, Assalamu alaikum Mama Mufida, ina miki fatan alkhairi. Gaskiya Mama Mufida, Allah ya saka miki da alheri. Allah ya tsare miki gabanki da bayanki ya rabbal alamina. Allah ya kare mana ke, kina faranta mana idan tafas ɗin Larabawa ya yi mana yawa, ke ce mai share mana kuka fa. Gaskiya ina yin ki 100%. Ina miki fatan alkhairi, saƙo daga Aisha Sani Madina. Gaba dai gaba dai Maman Mufida. To masha Allah Iwa. To wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu Hajiya Aisha. A gaskiya wannan comment ɗin naki ya saka ni nishaɗi. To ina godiya sosai. Yauwa, ai gwanda ina ɗan ganin ɗan iwa iwa ɗin nan, ina ganin ana iwa. Yalla, shukuran, dama masu akwai shukuran kan na kakkaranta. In ga ana irin su har su sawagin nan fa duk kuna rubuto su fa. Har saƙonnin sawagan nan. Duk ku haɗa kuna rubutowa. To masha Allah, ina godiya sosai. Naga kin ce idan tafas ɗin Larabawa ya yi muku yawa. To me tafas? Tafasasshen shayi kenan. In kuka sha sosai ko kuma menene? To shi kenan, kar kuma a ce to ma kin ce ke Balarabiya ce, ya kuma kina tambaya. To ina godiya Sister Aisha Sani, na gode sosai, Allah ya bar ƙauna, Allah ya saka da alkhairi. Ni ma ina yin ki 100% kike yi na aini, ina yin ki 100% plus ma. To masha Allah, na gode sosai mai suna, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya raya zuri'a. Thank you. Saƙonmu na gaba ya fito daga Shamsiya Salifu a inda take cewa, Masha Allah, masha Allah, labari kan yayi daɗi anti, ya ba darsa da dama, muna godiya sosai, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, sai mun haɗu a littafi na gaba. Insha Allah, na san za a kawo mana mai daɗi, wayyo matar makaho, Allah ban so ya ida ba. To, Sister Shamsiya, ina godiya sosai, a na kawo wani mai daɗi. Kisa akwai labaran da in aka riga aka fara su da farko gaskiya zaka ji kamar labarin anya wani labarin zai daɗi kuwa, amma in ya fara zuwa tsakiya sai ya ɗauki zafi. Wani labarin kuma sai ya zo ta ƙarshe ƙarshe, wani labarin kuma tun daga farko in an fara karanta shi za a ji ya fara bada onga, kamar dai wannan matar makaho ɗin. So yanzu ina karanta littafi mai suna Zaɓin Rai na Khadija Kandi, wanda yanzu haka muna cikin karanta labarin tukunna, ba a ɗauko asalin zafin labarin ba, yanzu dai ana ta shimfiɗa ne tukunna. Da haka sai ku ci gaba da bibiyan mu domin jin yadda za ta kasance a tsakanin su. Ina godiya. Sai saƙon Mamman Haruna Idris a inda yake cewa, Masha Allah, muna godiya sosai, Allah ya ƙara basira. Ai Hajiya, duk novel ɗin da ke karantawa ba mai daɗin wannan labarin. Labari ne kamar da gaske wallahi, har cikin raina nake jin daɗin labarin nan sosai. Hajiya, Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana. To amin ya hayyu ya qayyumu Malam Mamman Haruna, ina godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Saƙonmu na gaba ya fito daga Muntari Musa a inda yake cewa a daina fashi, in ma za a yi to a sanar da mu. To insha Allahu zan yi ƙoƙarin hakan insha Allahu rabbi. Sannan kuma dama fashin da ake samu wasu lokutan ba tare da na ɗaura labari ba, gaskiya wani lokacin in abubuwa suka haɗe min waje ɗaya ne kamar yadda na zai sa faɗa muku, to gaskiya sai na rasa yadda zan yi, sai ya zamto ban ɗaura labari ba. Wani lokacin kuma ina da niyyar ɗaura labarin, gani nake zan karanta shi komai dare in ɗaura muku shi, to amma kuma in abubuwa suka haɗe sai na ga kuma ina yanzu in na karanta shi ƙarfe nawa zan sake muku shi, kawai sai in gwammaci washe gari sai in ɗaura shi. To in na zo da wannan irin tunanin sai ya sanya ni ba zan zo in rubuta muku cewa labari ba zai zo ba, kawai sai dai ku ga shiru. Saboda ai na sa a raina akan zan yi shi, sai ga kuma to yanzu yaushe ma na sanar, sai ga sanarwar ma ai yayi latti ma gaskiya, tunda already lokacin ɗaura shi ya riga da ya wuce. To wannan shine abin da yake faruwa, amma a ɓangare na gaskiya ba so nake ma a cewa ina tsallake kwana ɗaya kwana biyu ba tare da labari ya zo ba, sai dai in abin ya fi ƙarfi na, wannan shine. Sannan kuma abu na biyu shine akwai wa'inda gaskiya in har ana irin wannan sanarwar to za su na jin babu daɗi, gwanda ma in ma ba ɗauran ba zai zamto kawai sun san cewa tabbas akwai wani abin da ya riƙe ni ne wanda zai sanya cewa ban kawo labari ba, irin dai haka kawai ne saboda ana bin labari yasa ban kawo ba. To na san kuma akwai wa'inda kuma su dai koyaye ne dai a faɗa, in an faɗan zai zamto cewa za su yi shirin kwanciya ne, tun da dama wasu su ce sai sun gama sauraro kafin su kwanta, wasu za su so sai an faɗa ne su san me ake ciki saboda su shirya ma ko dai su je su kwanta ko kuma su yi zaman jiran labarin ya zo tun da an ce yana tafe.
To insha Allah zan yi ƙoƙari kuma bayan na ga wannan comment ɗin na, kafin na karanta wa'innan sakonnin, na ci gaba da sanarwa a duk sanda labari ba zai zo ba. Ban cika irin tsallakewa ba tare da kuma na yi sanarwa ba, sai dai na kula ba kowa da kowa yake ganin wannan sanarwar ba, saboda ina rubuta shi ne a community, wanda kuma wannan ba kowa ne yake ganin shi a wannan wajen ba. Wasu kuma yana kan kasance kaman ko karatun Hausa kaman ba sa gane shi sosai, wanda kaman in aka yi shi da Turanci ko kuma aka yi shi da Larabci. To ina godiya sosai, kuma insha Allah za a kula da wannan. Saƙonmu na gaba ya fito ne daga Hauwa Kabiru, a inda take cewa, "Masha Allah, alhamdulillahi, labari ya zo ƙarshe Mama Mufida, Allah ya saka da alheri. Gaskiya mun ɗau darasi a wannan labari sosai. Allah ya ba mu ikon amfani da darasin da yake ciki, sai mun ji ki a sabon labari. Allah ya raya zuriya, amin summa amin. Amma fani har labari ya ƙare ban tausayin Kamila ba, domin an ce sharri ɗan aike ne, me shi yake bi. Gashi ya bi su Kamila da iyayenta. Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu." To amin ya hayyu ya qayyum, wannan gaskiya ne Sister Hauwa. To Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya dai ya sa mu fi ƙarfin zuciyar namu kamar yadda kika faɗa. Mun gode. Sai saƙon Aisha Adam Aliyu, inda take cewa, "Masha Allah, laifin daɗi ƙarewa, hakika mun ji daɗin wannan littafi mai tarin darussa, Allah ya saka da alkhairi." To amin Sister Aisha, ina godiya. Sai saƙon Habasiya ya US Inuwa, inda take cewa, "To hajiyar mu, muna godiya da ɗaukan nauyin littattafai da kika yi. Da kuma kyautan da kika yi mamanmu, Allah ya ƙara arziki mai albarka." To amin ya hayyu ya qayyumu Sister Habasiya, muna godiya matuƙa, Allah ya saka da alkhairi. Miss Mark aka ce, "Amin ya Allah, Allah ya saka." Sai saƙon Surayya ta ce, "Masha Allah." Wannan saƙon ya fito ne daga Bilkis Hausawi, a inda take cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu my aunty, ya kike, ya aiki, ya su Mufida, da fatan kuna lafiya. Masha Allah, gaskiya wannan novel ɗin yayi kyau sosai har mun zo ƙarshe. Mun amfana sosai, masha Allah. Muna godiya a gare ki. Jinjina a gare ki marubuciya, kai gaskiya kin yi ƙoƙari sosai da sosai. Allah ya biya, Allah ya ƙara basira my aunty, muna godiya sosai, Allah ya raya zuri'a. Daga taki Bilkis Salis Makka, bisalam." To wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu Sister Bilkis, wala lafiya kalau, sun fi da kowa lafiya kalau, alhamdulillahi. To amin ya hayyu ya qayyum, muna godiya sosai, ki huta lafiya. Sai saƙon Hauwa Hausa ta ce, "Oyoyo." Saƙonmu na gaba ya fito ne daga Hajar Alkanawi, a inda take cewa, "Laifin daɗi ƙarewa. Wallahi na ji daɗin wannan novel sosai fa. Antinmu, Allah ya ba mu ikon riƙo da talaucinmu. Allah ya ƙara mana haƙuri da juriya. Mun gode sosai. Allah ya ƙara marubuciya basira. Sai kuma anti, Allah ya ƙara zaƙin murya. Wallahi lokacin da aka zo ƙarshe sai da na yi wata 'yar ƙwalla. Ashe haka haƙuri yake da daɗi? Saƙo ga al'umma, kun ga amfanin haƙuri a rayuwa. Duniya sai da haƙuri. Allah ya haɗa mu a littafi na gaba." To masha Allah, wannan gaskiya ne Sister Hajar, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara sanya mu zanto cikin masu haƙuri, ya kuma sa mu amfana da haƙurin namu duniya da lahira. To muna godiya. Saƙonmu na gaba cewa aka yi, "Assalamu alaikum, ya ke Mamu Mufida, ya ƙoƙari, ya haƙuri da jama'a. Ina miki fatan alheri a duk inda kike, ke da iyalinki. Godiya mai tarin yawa ga marubuciya, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka. Allah ya sa a daɗe ana yi. Daga taki mai ƙaunarki Rabi Adamu daga Riyadh, Saudiya, ki huta lafiya." Fatima Adam ta ce, "Wallahi littafin nan yayi daɗi, Allah ya ƙara basira." Anti Ruki uwar marayu ta ce, "Barakallahu fikum, jinjina ga takwarata, Allah ya ƙara kaifin basira, Allah ya sake fi haka. Anti Male, muna godiya da lokacin da kika ba mu, Allah ya raya miki zuri'anki cikin ƙaunar annabin mu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya albarkaci rayuwansu, Rabbi ya ci gaba da kare su har abada da dukkanin yaran al'ummar musulmai baki ɗaya. Na ji daɗin labarin nan gaskiya, Allah ya sa mu amfana da abin da ya kamata a ciki. Muna jiran sabon labari, fans na Ash Multimedia, ina muku love all ɗinku, Rabbi ya biya wa kowa bukatunsa na alkhairi don arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Sai saƙon Zakiya Yusuf, a inda take cewa, "Kai masha Allah, alhamdulillahi alhamdulillahi. Gaskiya labarin nan ya ƙayatar da mu, kuma mun ɗauki darasi sosai, musamman ɓangaren aure. Misali ka ce kai lalle sai mai kyau ko mai kuɗi, kuma ba nakashashe ba. Wai a ce mai ido ba zai auri mara ido ba, ko mai kafa ba zai auri mara kafa ba. Alhalin baka san ƙarshen mutum ba. Kuma idan ka yi tawakkali ka auri masaki, ai ta maka gori. Abin dai sai ka kai zuciya nesa. Sumayya ta yi haƙuri sosai, Allah ya ƙara mana haƙuri, Allah ya shirya masu hali irin na su maman Kamila da su kishiyar maman Sumayya. Amma fa wallahi, da fara ji nake Ammar Sumayya yake so, ashe ashe." To marubuciya da maman Mufida, sannan ku da ƙoƙari, mun gode, Allah ya ƙara basira. Darasin da yake cikin labarin Allah ya ba mu ikon aiki da shi, a gaishe da su Mufida.
To masha Allah, amin ya hayyu ya qayyumu. Za ku ga a ƙarshen ina karatun a gurguje a gurguje sosai saboda lokaci ya ja. In labarin ya fi haka tsawo sosai, to ba zai iya hawa kan YouTube ɗin ba, dole sai dai in gutsure shi gida biyu. Shi yasa na yi shi a gurguje a gurguje. Daga ƙarshe ban tsaya babba da amsa ba. To ga baki ɗayan ku ina godiya sosai da lokacin ku da kulawan ku. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya wa kowa bukatun shi na alkhairi, Allah kuma ya yaye mana bakin ciki duniya da lahira, Allah ya ɗaukaka darajar mu duniya da lahira, Allah ya kare mu da kariyarsa, Allah ya ƙara zaunar da ƙasashen mu lafiya. Sannan kuma ina muku godiya na musamman na lokaci da kuke ba da a kowane.